Talaka a kowane mataki shine ya samu gajiyar romon dimokuraɗiyya, kama daga ruwan sha, kiwon lafiya, hanya da kuma uwa uba wutar lantarki da ma dai sauransu. Ƙaramar hukumar Agwara da Borgu da ke jihar Neja a yankin arewa maso tsakiyar Najeriya na cikin sahun farko na daɗaɗɗun ƙananan hukumomi mafi tarihi a jihar kuma mafi ba da gudunmuwa ga Najeriya. Duba da madatsar ruwa ta Kainji da ke Borgu kusa da Agwara, inda ke ba da wutar lantarki ga wasu sassa na ƙasa da ma ƙetare. To amma duk da cewar tushen magani na tare da al'ummomin yankin Borgu da Agwara, bai hana su shiga matsalar ciwon rashin wutar lantarki ba a yankunan nasu, inda a tarihin yawancin gundumomin da ke karamar hukumar Borgu, inda nan ne Kainjin take, da ma na kusa da ita, wato karamar hukumar Agwara, ba su taɓa samun wutar lantarki ba.
Ina ganin tun zuwan Kure ya kama national grid, amma tun da ya wuce ba a samu wani shugaba wanda ya tallafa mana gacin wutan bayan Alhaji Jafaru Shattiman Bargu, dan majalisar Bargu Agwara, saboda tun yana ciyaman na kansul ya kafa kwamiti yadda za a samu wannan wutan. Kuma muna ta yi kwamitin nan, ni ina daga cikin waɗanda ke cikin kwamiti ɗin. Muna ta yi, muna ta yi, wasu ma su je duk in an kulla su walwale, an kulla su walwale. Duk shugaban da muke samu a Agwara, ba taɓa samun shugaba mai kishin ƙasa, mai kishin talakawan shi irin wannan bawan Allah ba, saboda shi dai ya yi tsaye sai Allah ya kawo wutan nan na NEPA a ƙaraman hukumar Borgu da Agwara. Muna da ward 20, ward uku kurun ke da wuta kafin ya zo mulki. Amma ina sa ran yanzu insha Allahu 17 nan kalilan suka saura, su kuma insha Allahu zuwa sabon shekara duk constituency din shi babu waɗanda bai da wutan NEPA da yardan Allah.
To amma kamar yadda Bahaushe kan ce, idan da rai wai da rabo, kuma idan kai nasara da ɗan aike, to saƙonka ba zai tauye ba.
Mu mu da Shattiman Bargu, in Allah ya yarda sai ya yi gwamna, saboda yanzu in kuka shiga ƙasan ga duk inda kuka ji, kun dai je Gwafanti, kun je Galla, ga ku Agwara, za ku je Rofiya, kuma za ku ji abin da za ku ga, abin da za ku gani. Wutan ga yau Rohiya ya sauka, nan Agwara ya sauka, kuma ya ɗauki nauyin duk wani talakan ƙasan Bargu da Agwara. A zamanin shi bai biyan kuɗin NEPA, shekarar nan 4 ya ɗauke.
A shekarar 2019 ne al'ummar yankin Borgu da Agwara suka zaɓi Honorable Jafaru Muhammad Aliyu, wanda ake wa laƙabi da Damisa, a matsayin ɗan majalisar wakilai ta tarayya. To duba da yadda ya san matsalar da ke damun yankin na ababen more rayuwa, musamman na rashin wutar lantarki, a karan farko bai yi ƙasa gwiwa ba wurin fara kai koke ga majalisa akan matsalar.
Despite the fact that Borgu Agwara Federal Constituency hosts the Kainji Dam, only three towns, Mr. Speaker, that is Wawa, Musa, which is the headquarters of the local government, and Karabondi, which serve as headquarters of the ward in Borgu local government, are connected to the national grid. While 17 wards, Mr. Speaker, 17 wards with the minimum of 80 communities in the federal constituency are not connected with national grid. Conscious that part of Shagunu Ward, Luga Ward, Papiri Ward, Galla Ward, Kashini Ward, Rofia Ward, Aneho Ward, Mago Ward, and part of Kwankwaso Ward were provided with transformer and all electrical fix since 2003, but have not been connected to the national grid. Cognizant that the huge amount of money spent in providing the electrical equipment and installation, Make little or no meaning since the installations are vulnerable and frequently vandalized.
To, bayan gabatar da ƙuduri a majalisa, Honorable Jafaru ya ci gaba da faɗi tashi a kan wannan lamari na matsalar wutar lantarki tare da nemo hanyoyin da za a samar da wutar lantarki.
Game da issue na electrification na Borgu Agwara, wanda yana ɗaya daga cikin abun da ya dame ni ba yau ba, tun ina council chairman na fara wannan process ɗin, kuma yana ɗaya daga cikin burina in ga mu ma ƙasar mu ta zama kamar ƙasar kowa, saboda bayan da za a samu ci gaba ba tare da wuta ba. To, wannan wutan da muke duba na Borgu da Agwara, a matsayin mu masu haifar da wuta a Najeriya, kowa ya san Kainji Dam, a ce mu da ke da wannan masarauta a ce ba mu da wannan wutan, baya mana daɗi, kuma bayan da za mu samu ci gaba ba tare da ita ba. Shi sa na sa gaba, na duƙufa, na fara harkokin wuta. Tun daga na shiga na yi majalis, na yi fara ƙudurina na farko a majalisa shine maganan wutan nan, wanda yake wannan ƙudurin ya ƙoƙari ya taimaka mani sosai, wannan motion da na yi, saboda wannan wuta namu ya inganta, wannan wuta namu ya shiga kuma mutanen su amfana. Kuma alhamdulillahi, yau akwai ward ya kai kusan takwas wanda ke an riga an ƙare suna tare da wuta. Kuma insha Allah muna sa ran very soon akwai muka ƙare za mu fara na su Adahi, Mago, Shafaci, sannan da Babana, Shagunu. Kuma ko bancin su a nan ɓangaren Bargun ma mun san harkokin da muka yi irin su Tada da sauransu da wasu ƙauyuka wanda yake muka yi connecting da national grid. Kuma in Allah ya yarda akan wannan matsala na wuta, in Allah ya taimake mu, za mu ga ƙarshen shi. Kuma ina ma Allah godiya da ya sa yau da rayuwa na process da muka fara almost 7 years akan process guda, saboda na yi shekara 3 ina council chairman ina pursuing the same agenda. Na yi shekara 4 a majalisar tarayya ina bin shi. Yau Allah ya sa da rayuwa na na ga mutanenmu an yi connecting ɗinsu national grid. Wannan abun ya mun daɗi sosai, kuma ɗaya daga cikin burina ya cika.
To, duk abin da aka sa gaba kuma da kyakkyawar niyya, musamman don ci gaban al'umma, to tabbas wata rana za a same shi. Yanzu dai batun rashin wutar lantarki ya zama tarihi a ƙaramar hukumar Agwara. Mata da malaman addini a garin na Agwara suna sahun gaba wurin bayyana fa'idar sauyin da suka samu a ƙarƙashin wakilcin Shatiman Borgu.
Makarantun ne na firamare, makarantun ne na secondary school, gwargwado ya yi rawan gani, wanda mu dai abin da muke faɗi, Allah ya sa albarka. Sannan zuwan wutan nan ni na sani tun daga Bargu har zuwa ƙasan Agwara akwai makarantun ne na Islamiyya wanda an bar karatun dare kwata-kwata saboda laluran sayan mai. Amma albarkacin wannan wutan da Allah ya kaddara Jafaru ne sanadin a kawo shi, gaba ɗaya duka ƙasan Bargu inda aka bar karatun dare ma an ci gaba da yi, tun daga Wawa har zuwa garin Agwara. Sannan masallatayya, akwai masallatayyan da ake karatu tsakanin magariba da isha'i, an bari saboda laluran sayan mai, amma yanzu saboda samun wannan wutan gaba ɗaya an ci gaba.
Muna matsalan soɓonga, sai an je Busa an ɗauko kankara a zo nan, kuma muna ta a sa azama yara. Amma yanzu ga dama ya zo muna cikin garin Agwara, kuma albarkacin Damisa ne. Yanzu ka gani yara muna tallan soɓo, yara muna tallan kunun zaki, su Fanta gada sai mu shashi da zahi, in ma mun so sanyi sai mun aika Busa an zo muna kankara. Amma yanzu gashi dama ya samu ga Damisa ɗin ga. Gaskiya mun gode ma Allah. Mu mata mu ma ba mu gani kamar mu aka yi ma wanga.
Ana sa ruwan pure water. Dama dunki nake yi, kuma firiji na ta saya yanzu ya ga ya kai shekara 3. Amma da yarda Allah da Damisa ta ci, na samu nasara ciki.
Galla na cikin mafi kusa da Agwara kuma wacce ake hada-hada ta yau da kullum, inda a nan ma an samu sauyi sakamakon samun wutar lantarkin.
Su saboda yanzu hagan kadiba yayan ga gaisi da wanga ga suna a kuma masu kankara.
Sun yi sanyi sosai. Ga su nan yanzu sai ma duka ana buƙata kowane abin da kake buƙata nan dai kana samu. Maltina ne, menene, duka akwai su, ga su nan, duk wanda yake so akwai. Wallahi muka mun samu ci gaba gaskiya.
Da haka mulkin Damisa ya ma ci gaba ya kai uku ko huɗu, muna buƙatar haka nan, saboda ya yi mudu, ya yi mudu. Kowane lokaci duk wanda ya zai ce zai kawo mana wuta, zai yi siyasa da mu. To Damisa da ya zo bai yi siyasa da mu ba, kai tsaye ya kakurin ya zo ya ce ga wuta nan bai ta sha, har ya gama mulkin shi zai dinga biya mana kuɗin wuta.
Wasu masu ruwa da tsaki da ke garin Gallan sun ce Honorable Jafaru ya cancanci a rubuta sunansa da tawadar zinari.
To tsakani da Allah mun hidda kamna, mun hidda rayuwarmu ga magana wuta. To Allah ya kaddari ashe rayuwarmu za ta gani. Yanzu muna kusan wata 8 muna amfani da wuta. Mun zama daidai da mutane cikin ƙasarmu Najeriya. To wanda yake samun wannan wuta, gaskiya irin ci gaban da mun ka samu ba zai misaltu ba. Saboda hata da yara maza da mata, mata na cikin gida, gwargwado Allah ya ba kowa sana'ar da zai yi. Waɗanda yake sai ya wahala da injin yana caji ya dan samu abin da ya ci abinci, yanzu sai a samu wuta da ta yi ni ana amfani da ita. Kaga maimakon da caji ya kai jika ake cajin waya, amma yanzu ga nan suna amsa, wasu har ₦50 suna amsa tunda akwai wuta. Kuma ta haka sai mutum ya samu abin da ya ciyar da iyalin shi.
Ce mai kishin ƙasa, ɗan majalisar tarayya Honorable Jafaru Damisa Bargu Agwara Constituency, wanda yake ya kawo mana ci gaba shine na maganar wuta na NEPA. A jam'iyyance muna Allah mai kowa mai komai godiya, muna fata Allah saka masa alkhairi, Allah ya masa jagora, Allah ya kare shi ga dukkan maƙiya. Gaskiya jam'iyyar APC ta samu karbuwa ta sashen wannan alkhairin da ya kawo mana shine na ci gaban wannan NEPA. Allah ya saka masa alkhairi.
Tuni ma dai wannan lamari na samun wutar lantarki ya sauya al'amuran ci gaba da tattalin arziki a wasu sassa na yankin karamar hukumar Borgu. Ɗaya daga cikinsu shine garin Gurfanti da a yanzu ake kasuwanci har ma da daddare.
Damisa a gaishe ka, eh, Bargu da Agwara muna son ka. Wutan NEPA ga ta za mu amfana. Shekaru da yawa ba wutan NEPA. Ga wutan NEPA, ga wutan NEPA a cikin Agwara.
Mafarki ne ko gaskiya an kawo wutan NEPA Agwara?
Kai muna kallon ku, kuna kallon mu, waɗanda ba sa son Agwara.
Mafarki ne ko gaskiya wutan NEPA a cikin Agwara?
Mata da maza ko.
To kamar yadda kuke gani a nan, ina tsaye ne a garin Gufanti, ko in ce ƙauyen Gufanti da ke ƙaramar hukumar Borgu ta jihar Naija, a masarautar Borgu. Yadda za ku gani yanzu misalin ƙarfe 9 da 'yan ɗauri na dare, amma za ku ga yadda hada-hada ke wakana a wannan gari, kamar ana cin kasuwa. Duk wannan sakamakon abin da a iya cewa darajar haske da kuke gani, da babu wannan haske ba za a tara a wannan gari ba. Kuma kamar yadda kuka sani, dama romo na dimokuraɗiyya ita ce a saman ma mutane ababen more rayuwa. Wannan aiki a wannan gari ya taimaka gaya wurin inganta harkoki na kasuwanci, wanda ko da daddare za ku ga yadda ake kasuwanci. Kamar yanzu alal misali, ku duba yadda jama'a suke. Ga wani malami, ba mu san ko wane ne ba, amma za mu ji. Malam, ka gaya mana sunanka, kuma me za ka ce dangane da wannan aiki na wuta da aka muku a wannan gari na Gufanti?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Haliru Abubakar. Ina zamne a cikin Gafanti, farfajiyar Gafanti, kuma a cikin tsakiyar kasuwar Gafanti, kuma ina ɗaya daga cikin waɗanda suke amfana da wannan wutar, wanda misalin da ba za mu iya ma misalta farin cikin mu da irin jin daɗin da muke ji game da wutar nan ba. Alhamdulillah, muna samun wuta enough a kowane lokaci. Wutan tana zo mana kuma da ƙarfinta yana zuwa kamar yadda ya kamata, kuma ba ta mana illa.
Ci gaba ne gaskiya, mun ji daɗi kuma.
Gaskiya kusan shekara sun ce ma 40 ba mu taba ma ganin ma wutar lantarki. To amma alhamdulillah, gaskiya mun gode ma Allah, musamman ga dan majalisar ga namu wanda ake ce ma Jafaru, Allah saka mishi da alheri, domin ba mu taba ganin wutar lantarki ba in ba lokacin
Hakika Iyayen ƙasa su ne kan gaba wurin hankoron ci gaban kowace irin ƙasa. To a ƙaramar hukumar Agwara nan ma ba a bar iyayen ƙasa a baya ba a dukkanin harkokin ci gaban ƙasan.
Abin da muka sani kan wanga wutan da Alhaji Muhammad Jafaru ya kawo, mun ga canji tun ma muna jin labarin shi har zuwa da aka zo aka bude muna wannan wutan a jiya Litinin 28 ga watan 8 2023. Muna mishi godiya, Allah Ubangiji ya kara mishi albarka. Kuma ku da kuka zo kuka ɗauki wannan abin, Allah ya sa muku albarka. So mu mun ga canji ga shi member na House of Rep, kuma ya yi ƙoƙari, domin inda aka hito, kamar yadda shi NEPA ya faɗi ne, wasu suna cewa kendur ne, wasu suna cewa kaza ne. To har Allah da ya kawo, kowa ya ga abin da kenan.
To kuma kamar yadda akan ce ne, ga mai neman hanyar rafi ya tambayi agwagwa. Masana kuma ƙwararru a fannin wutar lantarki ba su yi ƙasa gwiwa ba wurin nuna fa'idar samun wutar lantarki a waɗannan yankuna.
Gajiya kafin wani ga baki su zo, ina zaune wurin transformer, sai wani zai tambaye mu ya ce akwai mai walda garin ga? Sai na ji zuciyata ta tashi. Na ce to tun ba sa wuta ba ke rana tambayar mai walda. Mun ka ce je wajen Lanti can bakin rayi, akwai mai walda. Ya Allah ya samu ganin shi, ban bi shi ba, ban tana sani, amma na yi imanin cewa zai samu ganin shi. Yanzu akwai wasu yara da dama da ma suka bar aiki, bai suka koyi aiki. Muna ba iyayen shawara cewa to don Allah iya akwai hanyar da za su sai musu kayan aiki, a sai musu. Da baya sai su san yadda yaran za su zanka ɗibe kuɗi suna biyan su. Don in ba haka mun kai ba, babu yadda za mu ciyar da garin gaba.
Jama'a muna ma godiya, Agwara ta yi haske ga wuta. Honorable Jafar Damisa, gaishe kaɗan kishin ƙasa.
Jama'a mu nema godiya, Agwara ta yi haske ga wuta. Honorable Jafar Damisa, gaishe ka mai kishin ƙasa.
Samar da wutar lantarki a yankunan Bargu da Agwara wanda Honorable Jafar Muhammad Damisa ya yi na ɗaya daga cikin burin shi a rayuwa.
Eh to, yanzu ina da buri na musamman wanda yake shine magana hanya. Saboda yau idan ka ɗebe maganan wuta, na biyu sai magana hanya da dai sauransu. Magana hanya, mun gode Allah kuma na mana mai girma gwamna namu da Allah ya bamu, Honorable Umar Bago, godiya na musamman da ya kasance ya mai da kansa zai bauta ma mutane, wanda yake wannan abin da muke ciki yau akan al'amari na hanya namu ya zo yana ɗaya daga cikin abin da ya fara, wanda yake mun zauna da shi a majalisa namu, ya nuna mana mu faɗi ƙudurorinmu, shi ma ya faɗa mana abin da za mu yi. Kuma a cikin bayaninsa ya nuna mana zai ma wasu local government headquarter, zai ma wasu local government headquarter abun nan, hanyoyi a headquarter, wanda yake mu ba mu da buƙatar ma wannan. Saboda menene? Idan muka je muka duba Agwara local government, hanyar shiga gari bai samu ba, ai ba magana kuma hanyar cikin gari.
Shin ko burin shi ya cika kenan?
Akwai ƙuduri da yawa akan, particularly akan makarantu, wanda yake zan je wasu makarantu ka cimma yara na karatu gindin icci, aji ba da ruwa, ba aji ba kyau, wasu abubuwa da yawa dai masu kama da haka. Abun yana damuna, amma bayan da za mu ɗauke shi gaba ɗaya, sai mun yi shi one after the other. Saboda haka muna son su muna uzuri, su yadda da mu, amana muka ɗauka tsakaninmu da su. In Allah ya so da kuma za mu yi ƙoƙari mu cika amanan nan in Allah ya so yadda, domin mu ma ƙasarmu a yi tare da mu, mutanenmu su yi walwala kamar kowa, saboda ƙasar namu ta zauna lafiya. Domin in as much as za mu mutanen mu cikin jahilci, to ba yanda za a yi a ce mu ma ƙasar mai canza. In a situation ko kai ka canza, yaranka sun canza, mutanen gari ba su canza ba, to duk gaba ɗaya ba a canza ba kenan. Saboda haka muna buƙatan goyon bayan jama'a, su yarda da mu, su fahimce mu, su ba mu goyon baya. Siyasa an riga an ƙare siyasa, ba maganan kuma siyasa ake ba yanzu.
Magana ne ya za mu yi mu kawo ci gaba. Ko ɗan adawa ne ko ɗan abin nan, yana dama ya zo ya kawo shawara hanyar da za mu bi ƙasar mu ya ci gaba, hanyar da za mu bi mu samu zaman lafiya, hanyar da za mu yi ilimin mu ya ci gaba. To yanzu shine muke gaba.
Hakika samar da ababen more rayuwa shine jigo kuma na ɗaya daga cikin mafi abin so ga dukkanin al'umma. Wannan bangare dole mai jinjina ga Honorable Jafar Muhammad Aliyu Damisa bisa irin wannan kokari da ya yi na samar da wutar lantarki a yankunan ƙananan hukumomin Agwara da Borgu. Wannan muna fata ga dukkanin waɗanda suka samu dama za su yi makamancin irin haka ko ma fiye da haka. Muna kuma fatan Allah ya saka masa da alkhairi ya kuma ba sa dama ya yi ababen da za a ci gaba da yin alfahari da shi a wannan yanki. Nurdin Isiyaku Daza, Daza TV.
Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa.